Maybe I could have slapped him.
Idona idon Kwankwaso sai na kwaɗa mai mari, cewar Ganduje. Yadda ɗan China ya musuluntar da karuwa. Tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ya bayyana wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu halin da ake ciki kan maganar rushe-rushe a jihar Kano. Ya kuma ce ya miƙa koke kan lamarin ga Sifeta Janar na 'yan sandan ƙasar domin ganin an ɗauki mataki. Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin ganawa da manema labaru bayan wata tattaunawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana abin da gwamnatin sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir ke yi ta hanyar rushe gine-gine da abin da ya saɓa wa doka. Ya kuma nuna matuƙar ɓacin ransa ga tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya barazanar marinsa. Ya ce, "Inda na haɗu da shi, da na mare shi." Dangantaka dai ta yi matuƙar tsami tsakanin Ganduje da Kwankwaso tun bayan da suka raba gari a shekarun baya bisa saɓanin fahimta. Tun bayan kama aiki, Gwamna Abba Kabir ya bayar da umarnin rushe wasu gine-gine waɗanda ya zargi tsohuwar gwamnatin ta Abdullahi Ganduje da asasawa ba bisa ƙa'ida ba. To dai ga bidiyon abin da Ganduje ya faɗa yayin hirarsa da manema labarai, inda ya bayyana cewa lallai fa zai iya ɗauke Kwankwaso da mari. Sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Members of the press, that is what took me to Mr. President, and I have briefed him adequately on this. I have spoken with the IGP. I've sent the clip to IGP. IGP is aware of this. They are still, in fact, he even made a press statement they will continue to bullshit Kwankwaso himself. Not even the governor. The governor is not even talking because he's a stooge. And from inside information we have, he's not even happy. I know he's in the building, but we have not met. Probably if we met, maybe I could have slapped him.
Barka da dawowa, kun dai ji irin abin da ya faru tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Lallai irin wannan abu ba ƙaramin ɓacin rai ba ne yake jawo wa al'ummar Najeriya baki ɗaya, ganin 'yan siyasa suna irin wannan faɗa. To lallai dai Ganduje ya nuna ɓacin ransa sosai tare da manema labaru, inda ya dinga ɓaɓatu da kuma shirin cewa fa inda ya ga Kwankwaso to wallahi da sai ya cire riga sun yi dambe da shi, saboda irin ɓarnan da suke a Kano. Amma bayan wata ganawa kuma sai Kwankwason ya fito ya yi magana, yake cewa lalle Ganduje wuyansa ya yi kauri, domin ai Ganduje yaro sa ne, kuma duk abin da ya yi bai ganin cewa zai iya tanka mai ba. Inda Kwankwason ya bayyana cewa Ganduje yaro na ne, kuma babu abin da ya isa ya yi mini, saboda ni na kawo shi siyasa. To lalle dai tsakanin waɗannan tsofaffin abokai alama ta yi tsauri, wato abokantaka ta yi tsami sosai. Da fatan dai Allah ya shige mana gaba-gaba baki ɗaya. Wani ɗan China ya musuluntar da wata tsohuwar karuwa. Wani labari mai ban al'ajabi, wani ɗan ƙasar China wanda yake da'awa, wato yaɗa addinin Musulunci cikin kwanciyar hankali da lumana, ya samu nasarar musuluntar da wata riƙaƙƙiyar tsohuwar karuwa a ƙasar China. Wannan mutumi dai ya samu wannan dama ne inda ya yi tattaki har zuwa inda take zaune. Dama an yi shaidan mutumin yana zuwa kulob-kulob da gidan karuwai domin yi musu wa'azi su daina abin da suke su zo su karɓi musulunci. Wanda daga bisani ne aka gan shi ya yi tattaki ya je har gurinta ya mata wa'azi, wanda kuma aka yi nasara wa'azin ta ratsa ta har ya ɗauko ta ya kawo ta gida ya ba ta hijabi ta saka. Ga dai bidiyon yadda abun ya kasance, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Barka da dawowa, kun dai ga irin abin da ya faru bayan tun wannan cakwakiya da ta fara faruwa, domin ko halin da ake ciki yanzu haka wannan mata ta karɓi addinin Musulunci, wanda hakan ya jawo wa al'ummar musulmi farin ciki baki ɗaya. Inda wannan abu ta yi yawo a shafukan sada zumunta daga TikTok, Instagram da kuma Facebook har WhatsApp ma. Duk wani musulmin duniya ya alfahari da wannan girmamawa da kuma sa'a da aka samu domin ganin da'awa na yaɗuwa wa al'umma baki ɗaya. Lalle wannan abu yana da matuƙar kyau, domin irin wannan da'awa da ake ya kamata matasa su tashi tsaye domin ganin sun yaɗa da'awa bisa yadda addinin Musulunci ya tanada. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.